To matsala ta biyu shine Allah ya kawo mu wani zamani. Zamanin da Allah ya kawo mu shine mutane suna son addini, amma kuma ana rikita musu ƙwaƙwalwa. Mutum yana tafiya akan layi mai kyau, yana tafiya akan layin haɗin kai da biyayya, daga ya ɗan taka ya shiga bariki, idan ya dawo sai ya dawo da sabon yayi. To wannan abu babu alheri a ciki. Addinin Musulunci ba yayi ba ne. Abin da ya tabbata gaskiya tun da har yanzu shine gaskiyar. Abin da kuma bai tabbata gaskiya ba a da, yanzu ba zai taɓa zamowa gaskiya ba. Farko abin da yake damun mu shine mu Allah ya kawo mu wani lokaci, Allah ya sauƙaƙe mana abubuwa da yawa. Yanzu misali, idan yanzu aka ce to za a bani lacca, kuma ana so in yi laccan nan a rubuce, sai aka gaya min topic yanzu, sai in ɗauko kwamfuta na in ce yanzu yaushe za a yi lacca, sai a ce mun gobe. To wallahi na ɗauki kwamfuta ta zan iya rubuta laccan nan zuwa ƙarfe 11 na dare. Gobe sai dai in ce muku ga lacca ɗin a karanta. To kaga wannan saukin da muka samu sai yasa wasu suke ganin kamar yanzu ne ake da malamai, amma da ba malamai. Wanda in da ne aka ce mun ga lacca ɗin lokacin da babu kwamfutan, babu abubuwan rubutun zamani, akan hadisi ɗaya don in tabbatar da ingancinsa sai na yi tafiyan sati 3 kafin in je in tabbatar da ingancin hadisi ɗaya. To wannan abin sai ya ɗauki hankalin 'yan zamanin nan, sai suka ɗauka kamar yanzu ne ake da malamai, da ba a da malamai. So duk wani mutum da ya je ya ji wani labari a cikin gari sai ya zo ya sa shi a aiki. Ya ma raina ma malaman farko, don yanzu idan ka yi wasa wani in ka ce masa ɗauko ka waye idan in karantar da kai, zai ce maka ba zai yi ba. To wani littafi za a karanta? Sai ce maka Bulugul Maram. Wani littafi za ka karanta? A ce Umdatul Ahkam. Me yasa za ka karanta Umdatul Ahkam? Ya ce don tsallan hadisin manzon Allah ne. Me yasa za a karanta Bulugul Maram? Dan zallan hadisan manzon Allah ne. To me yasa ba za a karanta Kawaidi ba? Ya ce maganan wani mutum ne. To ba gaskiya ba ne abin da yake faɗi. Mutane ya kamata su san wannan. Idan ka ɗauko magabatanmu da suka wuce, daga ka raina su to ka jefar da addininka. Allah mai girma ɗaukaka ya yaba masu, ya yaba wa sahabbai, ya yaba wa tabi'ina, inda yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha zalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce kun ga magabata na farko, as-sabiquna al-awwalun, magabata na farko, min al-muhajirin wal ansar, daga mutanen da suka yi hijira tare da Annabi daga garin Makka suka koma Madina, wal ansar, da mutanen da suke 'yan Madina ne a lokacin, su ne suka karɓi manzan Allah da waɗanda suka yi hijira da su, suka ba su masaukai, suka taimaka masu. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai kuma waɗanda suka bi su bisa me kyautatawa. Me ake nufi da biyayya bisa kyautatawa? Shine in tashi ina zagin sahabban Annabi. Yanzu idan ina sukan Abubakar Siddiq, ko ina sukan Umar dan Khattab, ko ina sukan Ali ibn Abi Talib, ko ina sukan Usman ibn Affan, ko ina sukan Abu Huraira, ko ina sukan Anas bin Malik, ko ina sukan Abdullahi ibn Mas'ud, ko ina sukan Talha bin Ubaidallah da duk sauran sahabbai, shine bin su da kyautatawa. To Allah sai ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bi waɗannan magabatan bisa kyautatawa. Abinda ake nufi da kyautatawa, ka yi masa kyakkyawan zato, kar ka faɗi magana a kansa sai alkhairi. Ba dama ka zo ka ga maganan sahabi ka ce wannan magana banza ce.
Nahnu rijalun wa hum rijal, yadda suke maza mu ma maza ne, dan su ba annabawa ba ne. To baka bi su bisa kyautatawa ba. To wanda ya bi su bisa kyautatawa kuwa, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. To Allah ya yadda da su, ya yadda da suwa farko dai babu shakka ya yadda da sahabbai waɗanda suke almuhajirun, ya yadda da sahabbai waɗanda suke al'ansar, sannan kuma ya yadda da duk wanda ya bi su da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. To idan ka zo kana raina maganganun sahabbai, wallahi tallahi baka bin su da kyautatawa, to kai ko Allah bai yarda da kai ba. Irin waɗannan matsaloli suna nan da yawa. Akwai wani abu da ya kamata mutane su gane, a saɓani a musulunci iri nawa ne? Saɓani a musulunci iri biyu ne. Shekul Islam Ibn Taimiyya a cikin littafinsa da ake kira Majmu'u Fatawa yana cewa akwai iktilafu tanawwu, akwai kuma iktilafu tadadin. Abinda ake nufi da iktilafu tanawwu shine saɓani akan nau'in yadda ake abu. Abin ya zo da sigogi da nau'o'i daban-daban. Abin da ake nufi da iktilafu tadad shine saɓanin da ɗayan yana warware ɗaya, ɗayan yana warware ɗaya. Misali, kamar ku yi saɓani da mutum, kace wanda ya je wajen boka ya yi shirka, sai shi ya ce a'a, dan mutum ya je wajen boka bai yi shirka ba. Kaga wannan ɗaya yana warware ɗaya. To wannan babu shi a musulunci. Amma iktilafu tanawwu shine saɓani akan yadda nau'o'in ayyuka suka zo. Bari mu ba mu misali da hadisin Hisham bin Hizam wanda Imam Muslim da Buhari suka ruwaito. Hisham bin Hizam wani ne cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Muslim ya ruwaito wata ran ya zo yana sallan magariba a masallaci kuma a zamanin Annabi. Bayan ya karanta Fatiha, sai ya kama karanta surar da ake kira Suratul Furkani. Umar ɗan Khattab yana cikin masallacin, sai ya ji kwata-kwata karatun da Hisham bin Hizam yake yi ba irin karatun da Annabi ya koya masa bane a wannan sura. Sai Umar ɗan Khattab ya ce na je zan shakume masa wuyar riga, sai na ga to ai sallah yake yi. Da ƙyar na haƙura, don kawai ji nake barna yake wa Alkur'ani. Na haƙura, da ƙyar ya kare karatu, ya yi sallah, ya yi sallama. Yana ce Hisham ya ce, me kake yi haka kake bata Alkur'ani? Ai na ka samu wannan karatu? Ya ce a wannan karatu, ya ce Annabi ne ya koya mu. Sai Umar ɗan Khattab ya ce kazzabta ya adu wallah, ya ce ƙarya kake. Ya ce wallahi Annabi ne ya koya wannan karatu. Ya ce ai ni Annabi ya koya min wannan sura, amma yadda kai kake karatun nan ba haka Annabi ya koya mun ba. Ya ce to ni ma Annabi ne ya koya mu. Umar ɗan Khattab ya sha kuma ya masa wuya, ya ce masa zo mu je wajen Annabi. Sai ga su a gaban Annabi. Manzo Allah ya ga an riƙe wuyan mutum gam, ya ce me ke faruwa ne Umar? Ya ce na ji shi ne yana karanta Suratul Furkan a masallaci ala gairin lazi a kara'ata ha. Ya ce ba yadda kai ka karantar da ni ba, abin na ce masa ya yi ba daidai ba, maimakon ya yadda ya masa gyara ya ce kai ka koya masa wannan irin karatun nasa. Na ce ƙarya yake, domin ni ka koya min Suratul Furkan da bakinka mai daraja, ba haka ka koya min ba. Annabi ya ce to sake shi dai tukunna. Sai kawai Umar ya saki Hisham, sai ya ce wa Annabi, sai Annabi ya kalli Umar ya ce to kai na koya maka Suratul Furkan? Umar ya ce to ka karanta yadda na koya maka in ji. Umar ya ɗauko Suratul Furkan yana karantawa a gaban wa? Da ya kare karatu ya tsaya, ya ce masa haka ka koya mun ya manzan Allah? Annabi ya ce masa gaskiya ne, ni na koya maka kuma kayi daidai. To kaga kenan kafin mu zo ga maganar Hisham sai ka ɗauka na Hisham ne ba me ba, ba daidai ba. To amma da yake Annabi jagora ne, sai ya kalle Hisham ya ce ikra anta ya Hisham. To kai kuma ya kai karatun a masallaci, yi mun inji irin karatun da Umar ya ce Ba daidai ba ɗin. Sai Hisham bin Hizam sai ya karanta Suratul Furkan, duk dai Qur'ani ne ko wanda aka saukarwa. Sai ya karanta Suratul Furkan da irin karatunsa da Umar ya ji. Yana gama karantawa sai ya ce wa Annabi, "Haka na karanta." Annabi ya kalle su ya ce, "Kai ma ka yi daidai, ni ne na koyar da kai wannan kira'a." An samu saɓanin a karatun Alkur'ani a gaban Annabi ko ba a samu ba? Wanne ne Annabi ya ce ba daidai ba? To wannan shi ake kira iktilafu tanawwu, saɓani na nau'in ibada. To yanzu da yawan malamai na wannan zamani sun rufe wannan ƙofar. In dai ba ra'ayinsu ba ne, to kai baka kan daidai. Saboda haka yau idan ka saki hannu kai sallah, wani yana ganin kamar kai har yanzu baka waye ba addini. Amma shekaru 50 da suka wuce, masana wannan wanda suke raye a lokacin da ake shekara 50, don Allah, tsakanin rikon hannu da sakin hannu, wanne aka fi sani? Kuna son ku ce waɗancan ba akan addini suke ba? Yau idan ka saki hannu kai sallah, wani sai kaman kai ne baka gane ba. To anan Annabi ya ce Hisham ya yi daidai, kuma ya ce Umar ɗan Khattab ma ya yi daidai. Ƙarshe sai ya ce masu me? Ya ce, "Inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin fala taktalifu fi." Ya ce, "Kun ga wannan Alqur'ani, Allah ya saukar da shi da fuskokin karatu har guda bakwai. Don haka yanzu bayan irin naka kai da kai Umar da wanda Hisham ya yi, akwai wanda idan ya zo, in zan ce karanta min Suratul Furkan ɗin, za ku ji ya karanta da saɓanin karatun ku, kuma daga gare ni ya ji. Don haka kar ku yi saɓani." To amma yanzu sai mu ɗauko wannan matsala, tunda shi ya fi damun mutane. Ba ɗabi'a ta bace in yi magana irin wannan. Kwanan nan, kamar yadda shugabanmu na matasa na ƙasa ya faɗa, na kaddamar da littafi da na rubuta a kan sadal da kabdu. Kuma shugaban matasa a tafiyan da muka yi da su ya tafi da su. Na yi zaton ma za mu samu wanda ya rage, duk mutane sun saye a can. To da mun ba da kyauta na musamman ga shugabannin wannan wuri. Saboda me? Saboda ina son in tabbata muku ba maganan son rai, ba maganan son zuciya. Idan mutum ya riƙe hannu ya yi sallah, babu wata illa da ta samu sallarsa. Idan mutum ya saki hannu ya yi sallah, babu wata illa da ta samu sallarsa. To amma wani zai ce maka, amma rikon hannun shi ya fi. Akwai wanda zai faɗi haka ko? To amma ni kuma sai in ce maka, amma sakin hannun shi ya fi. Domin duk wata hujja da mai rikon hannu zai kawo, to in dai a babin ƙarfi ne, mu muna da wacce tafi ta ƙarfi a sakin hannu. Lallai da Allah ya sa akwai ragowar littafin nan, da kun same shi filla filla. Mun karantar da wannan a cikin wannan littafi, amma Allah da zai zo gare ku. Me yasa? Bari in ɗauko dalilai na rikon hannu in yi magana a kansu, ba kuma dan ina musunsu ba, amma dan in nuna muku in za a yi auna ne tsakanin hujjan rikon hannu da hujjan sakin hannu, wanne ya fi wani ƙarfi. Dalilai na rikon hannu, akwai hadisai guda ɗaya har guda 16. Amma a cikin 16n nan, waɗanda suka kuɓuta daga rauni a wajen malamai guda biyu ne. Hadisi na farko cikin waɗannan su ne hadisin Sahalum na Sa'ad, wanda Imamul Buhari ya kawo shi a cikin Sahihul Buhari. Shi kuma Imamul Buhari ma ya cirato shi ne daga Muwaɗɗa na Imamu Maliku. Yaya hadisin yake? Hadisin rikon hannu a cikin Sahihul Buhari guda ɗaya wanda babu na biyu shine hadisin Abu Hazim. Shi kuma Abu Hazim ya nakalto, ya ruwaito shi daga Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad shine sahabin wannan hadisi. Menene Sahal ibn Sa'ad ya faɗa?
Abinda Sahalu Sa'ad ya faɗa a cikin Buhari, banda wannan babu wani hadisin rikon hannu, cewa yayi kanan nasu yu'maruna an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salati. Shine nassin hadisin da ke Buhari. Kanan nasu yu'marun, mutane sun kasance ana umurtansu. Ina tsammanin haka fasara take. To a wannan wuri waye ke umurtansu? Imamul Buhari bai ce annabi ba, Abu Hazim almajirin sahabin bai ce annabi ba, shi sahabin ma bai ce annabi ba. Idan yanzu ka zo ka ce an buɗe ƙofa, mabanin lil majahul ko yu'maruna ma mabaniyun lil majahul. Waye ba da umarnin? Duk duniya ba wanda ya sai ce maka dole annabi ne ya ba da umarnin. Shi kadai ne kuma hadisin rikon hannu a cikin Buhari, banda shi ba wani. Kanan nasu yu'marun, mutane sun kasance ana umurtansu an yada ar-rajul yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salat, mutum ya dora hannunsa na dama akan dansan hannunsa na hagu a sallah. Imamu Maliku shine ya fi kowa sanin wannan hadisi, don haka ma ya ruwaito shi a cikin Muwaɗɗa, dan kar ya zo ya ce a shi bai goyi bayan riƙon hannu, ka ce dan bai ga wannan hadisin ba ne, ya kama ka ne dan ka san ya sani. Daga nan kuma Imamul Buhari ma ya cirato daga Muwaɗɗa ya sa a cikin Sahihul Buharinsa. Shikenan sai Abu Hazim ya ce, waye Abu Hazim? Shine tabi'in da ya karɓi hadisin daga sahabin annabi, shine ake kirawa Abu Hazim. Yana cewa wa hadha zannun, almajirin Abu Hazim kai sai yake cewa la a'lamu illa yunma zalika. Yace ni ban sani ba sai dai ko suna ɗaukaka wannan hadisin ne. Shakka ne wannan ko yaƙini? La a'lamu, ban sani ba, illa yunma zalika, sai dai suna ɗaukaka wannan hadisin ne. Shi ma a nan wajen yunma zalika bai ce ilan nabiyyi ba. Har yanzu wannan hadisin na Sahalun Sa'ad da ke cikin Buhari babu inda za ka duba shi gabansa da baya kai tsaye ka ce annabi ne yake ba da umarnin, babu shi. In dai wannan nassin hadisin ne na Buhari, kuma shi kadai ne tilo hadisin rikon hannu a cikin Sahihul Buhari, wallahi ba yadda za ka yi ka yi juyin karatunka a duniya ka zo ka ce to annabi ne ya faɗa yaƙinan, ba ka da shi. Ya za ka yi to? Sai ka za ka ce to malamai sun ce idan aka ce kana ya amurin nasu yumarun nasu, to a danganta shi ga annabi. To yanzu kana son ka ƙarfafa hadisin zuwa ga annabi da maganan suwa, amma ba daga maganan annabi ba, ba daga nassin hadisin ba. To in banda wannan babu hadisin rikon hannu a cikin Buhari. Kuma a cikin hadisan rikon hannu, wannan hadisin da nake magana shine mafi inganci. To ku ji maganganun malamai a kansa. Don haka Ismail Sairafi a Shafi'i ya ce shi wannan hadisi shi ba zai yi hujja da shi ba dan zato ne. Zato a cikin Buhari ya ce ƙwarai bana shakkan isnadi, amma matanin hadisin zato ne dan babu inda sunan annabi ya fito. Sannan kuma shi sahabin shi ma bai ce annabi ne yake umarni ba, ya ce na mutane sun kasance ana ba su umarni. To waye ke ba da umarnin? In ka ce annabi ne, sai mu ce me hujjanka akan wannan hadisin annabi ne yake ba da umarni? Me yasa in annabi ne shi sahabin bai ce annabin yana ba da umarni ba? To saboda haka kun ga wannan shi yasa Imamu Maliku ya ce to wannan hadisin mu'awwal ne, yana da me? Yana da tawili. Domin tawilin shine wani zai iya cewa annabi ne yake ba da umarni, kaga nashi tawili kenan ko? Wani zai iya cewa a'a, Abubakar Siddiq ne yake ba da umarni, kaga nashi tawilin kenan. Wani zai ce a'a, Umar dan Khattab ne yake ba da umarni. Wani zai ce a'a, umara'u ne, shugabanni ne da sarakuna ke ba da umarni. Shi yasa ya ce hadisi ne mu'awwal.
Sai kuma hadisi na biyu akan rikon hannu, shine hadisin Wa'il ibn Hujarin. Wa'il ibn Hujar wanda Imamu Muslim ya kawo a cikin sahihinsa. Shi ma a cikin Sahihu Muslim bai kawo wani hadisin rikon hannu ba sai wannan hadisin Wa'il ɗan Hujar. Hadisin Wa'il ɗan Hujarin. Wa'il ibn Hujarin mutumin Hadaramaut ne, shine sahabin da ya kawo wannan hadisi. Yakan zo wajen Manzan Allah sallallahu alaihi sallama lokaci bayan lokaci daga Hadaramaut. To hadisinsa na farko da ya ruwaito, ya ce ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi sallama yana jagorantar mutane sallah, ya yi bayanin yadda aka yi sallah. Amma a ranar da ya zo zuwansa na farko, bai ce ya samu Annabi ya ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu ba. Haka yi bayaninsa ya wuce. Ya ce sannan na dawo wata ran kuma lokaci na biyu, na samu ana sanyin gaske a Madina, ana me sanyin gaske a Madina. Sai na ga mutane hannuwansu na cikin riga, sun ɗora hannun dama akan hagu, sai na ga yatsunsu suna motsi, in ji Wa'il bin Hujar. To shikenan, wannan hadisin na Muslim shi kadai ne hadisin rikon hannu wanda Imamu Muslim shi kuma ya kawo a cikin Sahihu Muslim. Mun ji na Buhari ko? Yanzu na Muslim muke magana. Banda shi, Imam Muslim bai sake rubuta ruwaito wani hadisin rikon hannu a cikin sahihin ba ko ɗaya, saboda duk sauran hadisai 16 ba su inganta ba a wajensu. To da ya zo, malamai sai suka zo suka kalli wannan hadisi na Wa'il bin Hujarin, suka kalli isnadin hadisin. Ma'anan isnadi, jerin sunayen mata a wato waɗanda hadisin ya dangantu gare su zuwa ga Annabi. Kamar ka ce an wane, an wane, an wane, shine isnadi. Da suka kalli isnadin sai suka ga akwai ittirab. Akwai me? Akwai iktirafi. Me ma'anan ittirab? Malaman hadisi suka ce wa zuktilafi matanan aw sanadan muttaribun inda uhailil fanni, hadisin da yake da saɓani a cikin mataninsa. Don haka a cikin wannan isnadin hadisin, idan ka duba yadda shi Muslim ya ruwaito, kuma hadisi ɗaya ne, za ka ga wani sunan ya yi gaba, wani sunan ya koma baya. Idan ka duba yadda Abu Dawud ya ruwaito shi kuma wannan hadisin, za ka ga yadda Muslim ya jera sunayen. To da Abu Dawud ya zo, sai ya ɗauki sunan na gaba ya mai da shi baya, na baya mai da shi gaba, kuma kowanne yana ganin nashi shine daidai. To kaga an samu ittirabi a cikin me sanadin hadisi. Sai Imam Malik ya ce to shi ma wannan hadisin ba shi da ƙarfi a waje na, ban karɓe shi ba. To bayan wannan, idan ka ajiye su su biyu ɗin nan, duk wani hadisin rikon hannu da zaka ɗauka, wallahi tallahi mafi yawancin malamai sun tabbatar da bai inganta ba. To waɗanda suka ingantan guda biyu ɗin kuma ga maganan malamai a kansu, ga maganan malamai a kansu. Sai wani malami, ba wani ba ne kuwa, Ibnu Hajar ne, wato Ibnu Rajabul Hambali, a cikin littafinsa na Fathul Bari. Kun san shi ma yana da sharhin Buhari mai suna Fathul Bari. Da ya zo ya ga hadisin nan na wato Sahal ibn Sa'ad, sai ya ce wannan hadisin Sahal ibn Sa'ad din zannun ne, zato ne, ba za mu yi aiki da shi ba, wanda ke cikin Buharin fa. Ya ce haza zannun min Abi Hazimin, wannan zato ne daga Abu Hazim, har yanzu bai ba mu yaƙini ba, saboda haka ba za mu yi aiki da shi ba. To da irin waɗannan dalilai ne Imamu Maliku ya fi ka sanin hadisin Sahal ibn Sa'ad, shi ya ruwaito shi a cikin Buhari, amma kuma sai ya ga wujahatu dalala na wannan hadisin ba shi da ƙarfi a wajensa. To haka nan sauran hadisai 16 nan, wallahi tallahi ba su da ƙarfin da suka kai wannan guda biyu. Waɗannan guda biyu ɗin kuma ba su da ƙarfin hadisai da suke nuni akan sakin hannu a sallah dukansu. In kana ganin kamar rikon hannu saboda malaman Makka na yi, saboda malaman Madina na yi, kana zaton shine addini, wannan ya nuna ƙarancin fahimta ka ga ma'anan addini. Me yasa na faɗi wannan? Dan wasu malamai sun cika duniya da surutu, suka ce ko hadisi mai rauni na sakin hannu babu. Wani zai ce in akwai zai ba da 100,000. To mu ba ma karantar da addini a madadin caca. Ko ya ce in akwai zai ba da littafan gidansa, to ba mu buƙatar littafan ka, riƙe.
Ka je ka kara karatu kai ma. Malamai saboda son zuciya sai su ɗauko waɗannan maganganu gaba ɗaya, sai ce babu hadisi ne sam sam sam. Mu kuma muka ce akwai hadisi. Wani da muka je muka yi zama da, muka nemi a yi zama da Idris a Bauchi, yake zuwa. Sai wani dokta daga gabacin Najeriya sai ya turo mu wani clip na Albani. Wato da na zo nake magana akan hadisin Abu Humaidi Sa'idi, na yi jawabi, na yi jawabi. To sai ya turo min clip ɗin Albanin Zaria. Sai Abu Albani a lokacin, Allah ya ji kansa, yana cewa to idan ka tambaye su masu sakin hannu, sai ya ce maka hadisin Abu Humaidi Sa'idi. To ai hadisin Abu Humaidi Sa'idi babu tahiya a ciki, don haka bai kammala ba. Sai shi wancan daktan ya tura mun as a challenge. Ni kuma da na gani kawai sai na yi dariya, na ce masa komai. To daga baya sai ya sa wani ya kira ni, so suke sai sun ji muryata. Na ce masa a na ce ba kun ga hujjan Albani ba? Na ce to Allah ya ji kansa, ranar da zan mai da martani za ku ji hujjata. Ka faɗa mana. Na ce a ba yanzu ba. Sai na ga wani farfesa shi ma a Bauchi, abu hadisin Abu Humaidi Sa'idi ai babu tahiya a ciki. To sai nan na gane cewa sai karatu daban, gane karatu daban. Kun san me yasa na fahimci haka? Imamul Buhari, ku ban sani ba ko Albanin Zaria ya fi Imamul Buhari ne? Farfesan na can garin ya fi Imamul Buhari ne? To da Imamul Buhari ya zo zai kawo hadisin Abu Humaidi Sa'idi a Sahihul Buhari don ya ja hankalin waɗanda suke da rafkana irinsu, kun san me yayi? Sai ya kawo hadisin a babun tahiya. To idan me yasa Buhari ya kawo hadisin a babun tahiya in babu tahiya a hadisin? Sai ya kawo shi kaifiyatu julusi fi tashahhudi, yadda ake zaman tahiya a sallah. Sai ya kawo hadisin Abu Humaidi Sa'idi a wannan babin a Sahihul Buhari. To wannan kawo hadisin a Sahihul Buhari a babin yadda ake zaman tahiya, in su ba su gane akwai tahiya a hadisin ba, Buhari ya san akwai tahiya a hadisin. Don me? Domin fikihul muhaddisina fi tarajumil abwabi, malaman hadisi fahimtar da suka yi wa hadisi a kansa suke gina babi. Yanzu idan ka zo ka kawo babun fil wudu, sai ka kawo hadisi, sai aka karanta gaba ɗaya ba a ga alamar maganar alwala a ciki ba, yayi ma'ana? Idan ka ce babun fil zakati, in za a kawo hadisi zai shafi zakka ko ba zai shafa ba? To Buhari da ya zo zai kawo hadisin yadda ake zaman tahiya, sai kawo hadisin Abu Humaidin Sa'idi, wanda su kuma saboda jahilci a Buhari suna karanta shi a babun tahiya, amma saboda rashin basira da ɗimaucewa sai kuma su ce maka ai hadisin ba tahiya. To tsakanin su da Buhari waye jahilin kenan? To sai na ce abin da ya kamata su gane, ai shi hadisin Abu Humaidin Sa'idi abin da ya koyar shine ayyukan da gaɓoɓi suke yi, ba abin da sauti na baki ke faɗa ba. Saboda haka ai banda ma ba tahiyan, kun ji karatun Fatiha a ciki ne? Za ka ce ba karatun Fatihan ne? Akwai shi, tunda ya yi tsayuwar ta Fatihar, to akwai karatun Fatiha, amma ba yana karantar da al'amalu sautiya ba ne, yana karantar da amalu taharrukul jawarai, ayyukan jujjuyawan gaɓoɓi yake karantarwa. To idan muka ɗauko kabdu, shin kabdu sauti ne ko gaba ne yake yi? To me yasa bai yi a wancan ba kuma aikin gaba yake koyarwa? Shi yasa muka ce muku to riƙon hannu ba shi ne abin da aka sani daga Annabi a sallah ba. Kuma shi Abu Humaidin Sa'idin nan, wannan hadisin nasa, ba na ce muku ga hadisin Sahal ba bin Sa'ad wanda ya kawo na riƙon hannu a sallah, bayan Buhari ya ruwaito shi guda ɗaya. To.
To Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba, sauran malamai na sunan ma ba su ruwaito ba, amma mun yadda Buhari ya ruwaito. Sannan hadisin kuma Wa'il bin Hujar wanda Imam Muslim ya ruwaito, to shi kan wannan malaman sunan da yawa sun ruwaito. To sai mu ɗauko su, sai mu ɗauko hadisin Sahalim abin nan Abu Humaidin Sa'idi. Kun ga hadisin Abu Humaid ɗin nan, Buhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito, ya zama muttafaqun alaihi. Haka ne ko? Li'annahu fi sahihaini. Sannan kuma Imamu Tirmidhi ya ruwaito, Abu Isa abin nan Imamun Nasa'i ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, Imamu Tabarani ya ruwaito, Imamu Maliku ya ruwaito, ya zo cikin Sunan na Bagawi, ya zo Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim, ya zo a cikin Musnad na Ahmad bin Hanbal. Saboda haka ko ta ina hadisin Abu Humaidin Sa'idi ya zo. Saboda haka mutawatiri ne, kada dalala, kada iyatu dalala ne, ba zanniyatu dalala ba. Hadisin wa? Hadisin Abu Humaidin Sa'idi. To wani abu kuma da zai baka sha'awa shine, duk hadisan da aka ruwaito a sallah, babu hadisin da ya kai ƙarfin hadisin Abu Humaid. Ta yaya? Domin Abu Humaidin Sa'idi shi kadai ya zauna a gaban sahabbai guda 10. Sahabbai nawa? Don haka in ka hada da shi mutum nawa kenan? Dukkan su waye? Sahabban Annabi ne. Saboda haka ruwayan sahabbai 11 ne. Ya ce masu kuntu a alamukum, a wata ruwaya kuma ana a hafazukum, a wata ruwaya kuma ana a alamukum bi salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa sahabbai 10 ɗin nan, kun gan kun nan? Ce ga nan. Ce duk na fi ku sanin yadda Annabi ke sallah. Yana magana da suwaye? Suka ce masa lima, dan me za ka faɗi wannan magana? Wallahi ma kunta bi aktarina lahu taba'an wala aqdamina lahu suhuba. Ta ai baka fi mu zamuwa da dadde a cikin sabon Annabi ba. Kafin ka zo inda manzon Allah, suwa ne sun riga ka zuwa. Sannan kuma baka fi mu yawan bin Annabi ba. An je wuri kaza baka, an je wuri kaza baka, an je wuri kaza baka, amma wani duk inda Annabi ya je tare suka je. Dan me zaka ce kafi mu sanin yadda Annabi ke sallah? Ya ce bala, ya ce gaskiya ne, na sani cikin ku akwai wanda suka riga ni zamowa sahabban Annabi, na sani cikin ku akwai waɗanda suka fi ni yawan bin manzon Allah, amma duk da haka ana ahfazukum bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban janye ba, na fi ku sanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Ce har yanzu baka janye ba? Yace ban janye ba. Suka ce to fa'arid, to tashi ka mana sallah Annabi mu gani. Yanzu yana sallah ne supervision na mutum nawa? 10, dukkan su kuma meye? Kuna jin duk ƙarancin kuskure idan yayi a sallar nan za su yi shiru? Ai halin bai nuna haka ba, domin ya nuna musu ne ya fi su sanin sallar Annabi. Duk inda ya yi kuskure, duk yadda kuskure yake, ko mai karancinsa, in ya tabbata ya saba da wani abu na Annabi, ka yi tunanin za su tunatar da shi. Haka ne ko ba haka ba? To Abu Humaidin Sa'idi da ya tashi yake kwatanta masa sallan Annabi tun daga farko har ƙarshe a aikace. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu inda Abu Humaid ya ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu. Da ya ƙare ya juya ya kalle su ya ce kun ga yadda na yi sallan nan? Suka ce mun gani. Ya ce musu to haka Annabi ke sallah. Me za ku ce? Suka ce kayi gaskiya, lalle ka san sallan Annabi. To ba a ɗora hannun dama kan hagu ba, sai ka tambayi abokin maganan ka, to ina hannuwan suke? Ya gaya mana inda suke. To yanzu za ka zo ka karya ta sahabbai 11, ka ce wai idan mutum ya saki hannu wai bai yi sallah mai kyau ba. Ita ce ma sallah mafi kyau, saboda hadisin Abu Humaid ɗin nan sahabbai 11 sun gaskata shi, ɗaya kenan. Sannan kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, biyu kenan. Sannan sunan sun ruwaito, Mustadrak sun ruwaito, Masani sun ruwaito shi. Na haka hadisi ne mutawatiri wajen yawan jama'a, mutawatiri wajen hanyar shigowa. To kuma gaba ɗaya sahabbai 11 sun gaskata Abu Humaid akan sallar da bai ɗora hannun dama akan hagu ba. To yanzu dan kai baka gaskata ni ba, ina ruwana da kai?
Ka yi darajar Abu Humaid ɗin ne? To na biyu, ga kuma mutum ne ya zo ya yi sallah a masallaci. Ya zo ya yi me? Ya zo ya yi sallah a masallaci. Bayan ya idar da sallah, ya zo ya sallama wa Annabi. Shine ake kira hadisi musi'u salatihi. Shi ma wannan hadisin yana Buhari, yana Muslim, don haka muttafaqun alaihi ne. Kuma hadisin yana cikin Muwaɗɗa na Imamu Malik, yana cikin Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim, yana cikin Sunan na Imamu al-Baghawi, yana cikin Musnad na Imamu Shafi'i, na Imamu Ahmad bin Hanbal, da dai sauran littattafai. Mutum ne ya zo yi sallah a gaban Annabi, ya zo ya gaida Annabi. Ba na karanta nassin Larabcin because of my time. Ya zo ya gaida Annabi, Annabi ya ce, "To, wa alaika, kai ma amince tabbata gare ka, amma irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma ka sake sallah, ba kai sallah ba." Ba ma cewa ba sallah ka ba ta yi ba, ba kai sallah ba. Bawan Allah nan ya koma ya je ya sake yin sallah, ya zo ya sake gaida manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa, "Wa alaika, kai ma aminci ya tabbata gare ka, amma ka sani, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka yi sallah dan ba ka yi sallah ba." Karo na nawa kenan? Na biyu. Mutumin ya je ya sake yin sallah karo na uku, yana sallamewa ya zo ya samu Annabi ya ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah, aminci ya tabbata gare ka ya manzan Allah." Fakala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa alaika, irji fa salli fa innaka lam tusalli." Wannan Allah ya ce, ko ma kai sallah, har yanzu ba kai sallah ba. A karo na uku. To a ruwaya mafi rinjaye, daga karo na uku sai wannan mutumin ya ce wa Annabi, "Ya Rasulallah, wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan la uhsinu gairaha fa'allimni." Yace, "Ya manzan Allah, ina maka rantsuwa da Ubangijin da ya aiko ka manzo a bisa gaskiya, wallahi ba zan iya yin wata sallah da tafi wannan ba, ka koyar da ni sallah." Yanzu waye malamin wannan sallah din? Manzan Allah ne ko? Kuma me yasa Annabi ya ce masa ya sake sallah? Dan sallarsa ba ta yi ba ko? To yanzu Annabi zai koya masa sallah wacce ta yi ne ko wacce ba ta yi ba? Kuma wacce ta yi kuka yadda Annabi zai koya masa? Wallahi da Annabi ya fara koya mutumin nan sallah, tun daga farko har ƙarshe bai ce masa ɗora hannun dama akan hagu ba. Har ƙarshen sallan ba inda Annabi ya umarce shi, ba wannan lafazin a cikin hadisi musibu salati inda aka ce Annabi ya ce ɗauki hannun dama ka ɗora akan hagu. Sai wani malami ya taɓa ce mun, to ai abin da ya sa in ka lura ko Fatiha ma ai an ce masa in ba za ka iya karanta Fatiha ba, fagra umata yassara, ka karanta abin da ya sauƙaƙa. Na ce to ai shi Fatiha za a je makaranta ne a koya, ɗora hannun dama kan hagu shi kuma minti nawa za a koya? Sai ya ce ba wani mintuna. Na ce to da mai yiwuwa ne dole ne da an koya masa, dan shi wannan baya buƙatar lokaci, ko shi ma sai an je makaranta an koya ne. Na ce me yasa bai faɗa ba maganan Fatiha in bai iya ba ne? To amma ɗora hannun dama akan hagu, matuƙar akwai hannuwan, minti nawa zai ɗauka kan ka koya wa mutum? Ko sakan ba zai ɗauka ba. Sai ya ce to shikenan, ya yarda da wannan. To ai na biyu kuma, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya koya masa wannan sallah, na ce to yanzu zaka tuhumi Annabi ne? Na ce to bari mu buɗe, ka koma ka je ka duba abin da Imamu Tirmidhi ya faɗi a hadisin. Shi da ya kawo wannan hadisin na musi'u salatihi, kun san abin da ya faɗi? Ya ce sai Annabi ya ce masa, fa iza atmamta salataka ka haka haka za faqad tammat salatuka wa ma anqasta minha naqasta min salatik. Annabi ya ce idan kai sallar ka cikakkiya kamar yadda na koya maka ɗin nan, to sallar ka ta cika. Kuma Annabi ya koya masa bai dora masa hannun dama akan hagu ba. To kenan idan na yi sallah ban dora hannun dama akan hagu ba kamar yadda Annabi ya koya wancan mutumin, Annabi ya ce sallar ta cika, waye kuma ya sai ya ce bata cika ba? In kana da wanda zai ce bai cikan ba wanda ya fi Annabi, ka nuna min shi. Sai Annabi ya ce abin da ka tauye a wannan, to ka tauye a sallarka. Wannan koyarwar manzan Allah ne, ittifakin malaman duniya. Hadisu musi'u salatihi babu wanda yake da saɓani a kai, an yadda ma kamar ita ce hadisin da take koyar da salloli. To wallahi tallahi ba inda Annabi ya umarci musi'u salatihi ya ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu. Kuma koyarwan waye?
To, hujja ta uku, kun san Annabi yana da wata jikanya da ake kira Umamatu binti Zainab ko? Umamatu binti Zainab binti Rasulillah, wanda yarsa Zainab matan Abul As Allakid ta haifa masa. To Umamatu ɗin nan jikanyar manzon Allah ne. Annabi Allah ya sa yana son jikokinsa. Wata ran zo za a ba da sallah, tana karmar yarinya jaririya, kuma sallah ta farilla fa. Hadisin nan yana Buhari, hadisin nan yana Muslim, hadisin nan yana cikin sunan da shauransu. Shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi. Amma hadisin Wa'il bin Hujar ba muttafaqun alaihi ba ne. Amma hadisin Salim ibn Sa'ad ba muttafaqun alaihi ba ne, domin Buhari ya yadda da na Salim ibn Sa'ad, ya kawo Sahihul Buhari, amma Muslim bai yadda ba. Na haka bai samu darajar me ba, muttafaqun alaihi ba. Imam Muslim ya yadda da hadisin Wa'il bin Hujar, ya kawo a Muslim, amma Buhari bai kawo shi a Sahihul Buhari ba. Dan haka ba me ba, muttafaqun alaihi. Amma duk hadisan da nake faɗa ɗin nan muttafaqun alaihi ne. To shikenan, sai Umama an zo za a tada sallah, Annabi ne kuma liman. Sai ya ɗauki yar jikanyan nan tasa tana jaririya, Umamatu binti Zainab. Kun san a ina ya ajiye ta? Sai ya ɗora ta akan kafaɗarsa. Ban san ko an san kafaɗa ba. Yawwa, kun san Hausa na ba ta da ƙarfi. Sai ya ɗora ta akan ala'atikihi, nan akan kafaɗarsa. To idan zai yi sallah, sai ya ɗora yarinya jaririya akan kafaɗa. Don Allah, a matsayinka na mai hankali, kai ba ma Annabi ba, sai ka sake ta akan kafaɗa ka ɗora hannun dama akan hagu? Zai yiwu? Idan ka sako ta, me zai biyo baya? To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ɗora Umamatu binti Zainab akan kafaɗa, kenan ya riƙe ta da hannu ɗaya, haka ne? Ko dai hannun dama ko hannun hagu, amma dai tun da ya ɗora ta, to ya riƙe ta. To tun da ya riƙe ta, shi abin da ake nufi da ainihin wada'u shine wada'ul yumna alal yusra. To idan ya riƙe ta da hannun dama, to ina yumna din da aka ɗora akan yusra kuma? Idan kuma ya riƙe ta da hannun hagu, ina yusuran da aka ɗora yumna a kansa? Kuma sallan farilla. Kuma idan ya zo ya yi ruku'i sai ya riƙe ta, idan ya zo sujada sai ya ajiye ta, haka hadisin ya ce. Idan zai mike kuma daga sujada, sai ya sake ɗaukan ta ya ɗora ta akan kafaɗansa. Tunda shi yake ɗaukan ta yana riƙe ta, to hannuwan Annabi dai iya sanin mu guda biyu ne. To tunda ɗaya hannun ya yi aiki, to wanda yake so ya proving mun duk sallan Annabi ya ɗora hannun dama akan hagu, sai ya zo ya kwatanta min, ya ɗauko ‘yarsa jaririya ya ɗora ta akan kafaɗa, ya sake ta, ya ɗora hannun dama akan hagu, in zai iya. Zai yiwu? To shi addini ba da hankali yake tafiya ba. Idan ka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya yi, ko bai riƙe ta ba za ta faɗi ba. To da ko Annabi ya yi haka sahabbai suka gani, da ya zamo cikin manya-manyan mujizozin Annabi da ya kamata a ce an ruwaito a littafi. Akwai inda aka ruwaito? Kuma me yasa aka ce idan zai yi sujuda sai ya ajiye ta, idan zai miƙe sai ya ɗauke ta? Ya nuna kenan hannuwansa ne suka yi aiki. Don haka wannan sallah ne tabbatacce daga Annabi bai ɗora hannun dama akan hagu ba. Sannan kuma ina son in rufe wannan kafin in je ga topic na biyu. Ina son in rufe wannan da hadisi. Wannan hadisi, hadisi ne na Asad ibn Zurara, ɗansa sahabi wanda aka yi ma suna da shi. Shi waye Asad ibn Zurara tukunna? Asad ibn Zurara shine mutumin farko da ya ba da sallar Juma'a a duniya. Domin lokacin da Annabi yake Makka da aka wajabta sallah, ba sa iya sallah. Asad ibn Zurara yana Madina, Annabi ya sa ya ba da sallah. To shikenan, sai aka wayi gari wannan bawan Allah da ɗaɗɗan sahabi ne. To sai ya zo a zamanin da Annabi ya koma Madina, sai ɗansa ya zamo mai gida, ya yi girma, mai gida ne. Sai aka haifa masa ɗa. Kaga jika kenan na Asad ibn Zurara ko? Lokacin Asad ibn Zurara na farko ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya zo ya samu aka kawo masa wannan yaron da aka haifa yana jariri. Annabi ya karɓe shi, ya masa addu'a, ya masa tahannik, ya taune dabino ya sa masa a baki, ya masa dukkan addu'a.
An ce yana shekara 2 da haihuwa sai Annabi ya rasu. Don haka wasu malamai suke cewa yana cikin sigarar sahaba, amma bai ruwaito hadisi daga bakin Annabi ba. Wasu kuma suka ce a'a, baya cikin sigarar sahaba, yana cikin kibarut tabi'ina ne. Kibarut tabi'ina ne, manyan tabi'ai waɗanda in ana ƙirga manya-manyan tabi'ai na musulunci to shi. Don haka ya yi karatu a wajen manya-manyan sahabban Annabi tun daga kan Sayyidina Umar, banda Sayyidina Abubakar. Ya yi karatu a wajen Sayyidina Umar, ya yi karatu a wajen Sayyidina Usmanu, ya yi karatu a wajen Sayyidina Aliyu, balle ka ɗauko su Abu Huraira da shauransu. To shi wannan bawan Allah, wato Abu Zur'atar Razi, ban san ko kun san waye Abu Zur'a ba. Abu Zur'a wani babban malami ne wanda suka yi zamani da su Imamu Muslim. Shi Abu Zur'a babban malami ne wanda suka yi zamani da su Imamu Muslim, domin idan ka koma ka duba sharhin Nawawi ala Muslim, ya kawo labarin cewa Imam Muslim da bakinsa ya ce, lokacin da na gama rubuta littafi na na Sahihu Muslim, na rasa wanda zan bashi a duniya ya duba ya mun gyara, sai aka tunatar da ni Abu Zur'atar Razi. Sai na ce, Allah sarki, kun tuna mun mai ilimi wanda ya san hadisi. Sai na ɗauki littafin kacokan na je na bashi, in ji Muslim fa. Na ce, ka duba mun wannan littafin nawa. Ya ce wallahi da na bashi, duk hadisin da Abu Zur'atar Razi ya ce mun wannan hadisin bai inganta ba ka cire, na cire shi a cikin Muslim. Duk hadisin da ya ce mun wannan ya inganta ka bashi, na bashi. Ya nuna Muslim ya yarda da ilimin Abu Zur'atar Razi ko bai yarda ba? To sai gashi Abu Zur'atar Razi ne yake ruwaitowa daga As'ad ibn Zurara cewa ya kasance bai taɓa ganin sahabban Annabi a Madina suna ɗora hannun dama akan hagu a sallah ba tun da yake. Ku tuna fa haife shi a zamanin waye? Sai ga almajirin sai yana cewa ban gan shi yayi ba, shi ma ya ce bai ga sahabban Annabi a Madina suna ɗora hannun dama akan hagu a sallah ba. Shin ka ga mutum ya ɗora hannun dama akan hagu wani aiki ne mai wahala na sai ka yi karatu? Ko kurma ya ga wannan ba zai gane ba? Ya ce to shi bai taɓa gani ba. Ya ce sai da na koma Sham, sai da na koma Sham, in ji almajirinsa, sai na je na ga Auza'i, Imamul Auza'i da wasu mutane suna ɗora hannun dama akan hagu, amma duk almajiran Annabi sahabbai ɗin nan da na gani, to duk wanda yake sallah sake hannu yake yi. Kuma isnadin wannan asar ɗin isnadi ne rijaluhu rijalu sahihaini, rijal ɗinsa gaba ɗaya, kowane ɗaya daga cikin isnadin haka ambata shi za ka gan shi a cikin Sahihul Buhari. Buhari ya nakalto hadisi daga gare shi. Hadisi ne mai asar ne mai matuƙar ƙarfi da inganci, wanda ya nuna cewa sahabbai da suka yi sallah tare da Annabi, to a sai ba sunnan su ne shine kullun su riƙe hannun dama akan hagu ba. In ka cire hadisin Wa'il bin Hujar, in ka cire hadisin Sahal ibn Sa'ad, kuma hadisin Sahal ibn Sa'ad na gaya muku babu inda aka danganta hadisin kai tsaye da wa? Da Annabi. Don kuwa mabaniyin lil majhul aka ruwaito hadisin, kana nasu yu'maruna, ai ba a san manil amiru ba. Inda an san al'amiru to da za a ce kana fulani ya amurun nasa. Me yasa nasu din suka zo haka nan? Saboda mabaniyin lil majhul ne. To saboda haka kun ga shi kuma wannan wanda yake Asad ibn Zurara ɗin nan, kamar yadda na gaya muku, an haife shi Annabi yana raye sai bayan shekara 2. Don haka ya yi karatu a wajen mafi yawancin sahabbai tun daga kan Sayyidina Umar har ƙasa. Abubakar dai an ce bai yi karatu a wajensa ba, domin kafin ya yi girma ya fara karatu khalifancin Abubakar ya wuce, saboda shekara 4 ne bayan mutum Annabi ya rasu. Kaga kenan a lokacin in ma ya girma shekarunsa 6, amma kafin a zo a kau da Umar a khalifanci a kashe shi, ya yi girma ya fara mumayyazi, ya wuce shekara 7, ya kai kusan shekara 10. To ya yi karatu a wajen Umar. Don haka tun da ya yi karatu a wajen Umar kenan kusan kashi 95 na sahabbai Waɗanda suke Madina ya gansu, ya san su, ya san abin da suke. To ya ce shi bai ga suna ɗora hannun dama akan hagu ba. Sai da ya koma Sham, in ji almajirinsa, ya je ya samu abin nan Auza'i wa nasun da wasu mutane, su ya ga suna ɗora hannu. To a yau an waye gari wanda yake ganin ɗora hannu shi ya fi kuskure ma yake gani idan ka saki hannu kai sallah. Sai da muka tashi tsaye fa suka fara cewa ai ba su ce in ka saki hannu ba sallah ba, amma wanne ya fi? To zo ka proving mun in naka shi ya fi da dalili. Ko akwai inda Annabi ya ce wannan ne ya fi wannan? Yanzu da aka zo, in ban da son zuciya, da aka zo ana maganan sallan tahajjudi da sallan mata a masallaci, Annabi ya ce kar ku hana mata zuwa masallaci, amma sai ya ce ɗakunan su me shi ya fi masu, ko bai faɗa ba? To a nan me yasa ba ku yarda da wanda ya fin ba? Kuma cewa ɗakunan su shi ya fin daga bakin wa muka ji? Yanzu idan ka ce rikon hannu ya fi sakin hannu, kana da hadisin haka daga Annabi? Ai sai dai mu zo mu ɗauki hujjojin mu auna mu gani. To idan ka ɗauko hujjojin ka sa su a ma'auni, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya fahimta ta hujjojin sakin hannu sun fi ƙarfi akan hujjojin rikon hannu, saboda waɗannan dalilai da na ɗan faɗa a nan. Amma Allah da littafin nan za su zo gare ku. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tun yana School for Islamic Studies a nan Jos, aji ɗaya ko biyu, wata ran yana tafsiri, ba wai a Kaduna ba, ina ɗaki na sai na buɗe rediyo da daddare yana tafsirin Ramadana, sai na ji shi yana karatu a cikin Suratu Ali Imran. Kun san ko da ke ya rasu, amma karatunsa ya mutu ne? Yawwa, to kaga wannan gane wannan ma abu ne mai sauƙi. Sai na ji shi da kunne na, wallahi tallahi, ana masa tambaya a lokacin mun ma fara koyan karatu kenan, ba wani abu muka sani ba. Sai aka ce masa, to maganar rikon hannu da sakin hannu, ya ce to ai duk wanda kai yayi, amma ina son in gaya muku hujjojin rikon hannu suna da tawili, in ji Sha Bakar Ahmad Gumi, amma dalilai na sakin hannu su suka fi ƙarfi. Sai ya ce to mu je, sai aka ja masa baki. To a lokacin ban fahimci tawilin ba, ban fahimci kuma wanne ne suka fi ƙarfin ba, sai da Allah ya zo ya dora mu a layin neman ilimi, da muka fara zama ɗaliban ilimi muka fara gane wannan hasken. To amma duk wannan jawabai da nake yi, ba kuma ina cewa in ka riƙe hannu ka yi laifi ba ne, amma ina son tabbata maka ƙarfin hujja ni a wajena da iya fahimta ta, hujjar rikon hannu ya fi na sakin hannu ba ma haɗi. A hujjar sakin hannu, sorry, ya fi na rikon hannu ba ma haɗi. Saboda duk wata hujja da za a kawo maka na sakin hannu, to za a kawo maka dai a cikin Buhari da Muslim, kuma muttafaqun alaihi, kuma hadisi mutawatiri. Duk wata hujja da za a kawo maka kuma na rikon hannu muta'awwal ne, yana da tawili. In ka cire wannan, za ka ji wani ya ce maka, haba, ga hadisi nan karara, Annabi ya ce mina sunna wadawul akaffi alal akaffi alal sadri, haka ba? Za a kawo maka wannan, to hadisi ne da ifi, hadisi ne da ifi, bai inganta ba. Ko kuma mutum ya ce maka salasin minan nubuwa, abu uku yana daga cikin ɗabi'an annabawa: asiwak wa wada'ul yumna alal yusra wa tajilul iftar, saurin buɗe baki da kuma ainihin ɗora hannun dama kan hagu da yin aswaki, sunna annabawa ne. Akwai wannan hadisi, amma da ifi ne. Duk sauran hadisai da suke magana akan rikon hannu, in ka cire waɗannan guda biyu, to ba su kuɓuta ba a wajen malamai, duk suna da rauni. Kuma wallahi Allah ya taimake ni, a cikin wannan littafin da nake magana na faɗe su kowane wuri. Kuma kun san magana irin wannan, na san challenge zai yawa, to ba inda na faɗi wata magana sai na ce maka ga inda na ciro maganan a littafi kaza, ka je ka duba. In baka shafi, in baka juz'i, in baka babi, dan kai ma ka je ka duba. To saboda haka wannan issue na rikon hannu da sakin hannu, ina ganin kamar mai da mu baya za ku yi, kuma ɗauko mana wannan matsalan. Wallahi wallahi, in ka riƙe hannunka kai sallah, sallah ka tayi. In ka saki hannunka kai sallah, sallah ka tayi. Amma mu yadda wasu suke ganin rikon hannu ya fi ƙarfi, to mu kuma mun fahimci sakin hannu shi ya fi ƙarfi. Wani malami yake cewa in ka saki hannu, hannu ya riƙa ta motsi, ka sosa ka tare, ka sosa kaza ka nace a kai ne kake sosa jiki in kana sallah. Ai ba rikon hannu ne zai hana ka wannan taharrukin ba. Baka ganin wani yana riƙe hannun, ana fara kira ya sosi kunnansa kafin ya dawo ya riƙe, ana zuwa rukuyi kaga yana sosa bayansa, Ai wannan rashin nutsuwa a sallah ta danganci yanayin zuciyar mai sallan ne, ba maganan ko dan ka riƙe hannu ko ka sake ba ne, ba gaskiya ba ne. Sannan kuma idan ka kalli sifan ɗan adam gaba ɗaya, wanda ya riƙe hannu ai ya fi aiki a sallah fiye da wanda ya saki hannu. Saboda yanzu kai kayi haka ka riƙe hannu, to idan aka yi kabbara za a yi ruku'i, sai ka yi aiki sai me sake sake hannu kafin ka je ga me, kafin ka je ga ruku'i. Sannan kuma idan ka ɗaga daga ruku'i, in kai mai ra'ayin bayan ɗaga da ruku'i a suke hannu a riƙe hannu ne, sai ka sake yin wani aiki da hannuwanka na dawo da su me kirjinka. Sannan ka jira idan aka yi kabbara kuma za a je sujada, sai ka sake yin aikin me rabawa. To wanda hannunsa yake sake shi ya fi nutsuwa. Saboda haka wannan abubuwan da suke faɗa duk muna jin su ne, amma ba muna faɗin wannan ne don muna kore wa al'ummar musulmi rikon hannu ba. Amma ina son tabbata maka, idan rikon hannu sunna ce, to sakin hannu ma sunna ce, kuma mai ƙarfin gaske, kuma mai dalili, kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kawai shine. Sannan abu na biyu, yanzu mun kai wani lokaci da zaka ga malamai suna ba da fatawa cewa mai sallan farilla ya bi mai nafila. Haka ne ko? Mai sallan farilla ya zo ya jona kawai da mai nafila a yi a tashi. Kuma ya ce sallan ta yi. Yaya? Ya ce a akwai hadisai, ai yanzu duniya an ci gaba, saboda haka kana sallan farilla ka mai nafila. Wato wani ikon Allah, kwanan nan wani dalili ya sa da aiki ya mun sauƙi, kawai sai na ɗauko wannan issue ɗin, sai nake ta binciken magana malamai a kai. Sai na yi ta mamaki, na yi ta mamaki, na ga Saudiya manya-manyan malumanta sai suna cewa wai idan masbuki an yi sallah da liman, masbuki misali ya samu raka'a biyu ko uku, in sallar raka'a huɗu ne, saura raka'a ɗaya cika, ko kuma ya samu raka'a biyu saura biyu ya cika, ko ya samu raka'a ɗaya saura uku ya cika, masbuki kenan a wajen mu ko? Sai gashi na gani da ido na nake karanta nake mamaki, wasu malaman Saudiya suka ce ai zaka iya zuwa ka jona da masbuki dan ku yi jam'i. To sai na bi karatun, na ce bari ga dai inda za su zo su kara ce, ko ta kila ko wata hujja ce da Allah ya sa ni ban ganta ba. Wallahi da na gama biye sai na ga babu hadisi guda ɗaya kan wannan ra'ayin. Amma wai kun san wani hadisi suka kawo? Kun san hadisin da suka kawo kan wannan? Da na karanta sai na ce to li kulli jawadin hafwatuhu. Lallai kowane doki, kowane yangarman doki yana da gunda yake tuntube. Sai suka ce abin da yasa suka ce ana iya yi saboda wata ran wani mutum ya shigo masallaci bai samu sallah ba. Da ya zo zai yi sallah shi kadai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waye zai bi shi sallah saboda ya samu ladan sadaka? To da Allah, wanda bai samu sallah ba shi ma sunansa masbuki? To da wannan hadisin suka yi hujja. Don Allah hujjar nan ta yi? Shi ba ya zo ne zai gina sallansa shi kaɗansa munfaridan, bai samu ko raka'a ɗaya a sallah ba. Amma da suka gangaro sai suka yi hujja da wannan. Nace to na ajiye muku hujjan ku, Allah ya gafarta muku.
Allahu akbar. Sai saka da alheri.
Sannan kuma aka zo aka ɗauko maganan kuma mai farilla, idan ka zo kawai ka samu mai nafila ka jona. Sai ni ce to wannan dai na san suna da hujja, amma yaya hujjan take? Suna hujja ne da hadisin Mu'az, annahu kana yusalli al-isha ma annabi sallallahu alaihi wasallama thumma yarji'u ila qaumihi fa yusalli bihim fa huwa lahu nafila wa lahum fardun. Shine dalilin su. Mu'az ibn Jabal ya kasance yana sallan isha'i tare da Annabi a masallacinsa. Maza sai ya dawo gida. In ya dawo gida sai ya zo ya ba wa mutanen unguwarsa sallah isha. Kun ga sallan da ya yi da Annabi a can shine farillansa ko? To yanzu wannan sallan da ya zo a nan unguwar kuma ita ce me nafila ce gare shi. Su kuma da suka bi shi me suka sauke? Farilla ne. Sai suka yi hujja da wannan. Na ce eh, wannan dai kuna da matsaya. To amma me ya biyo baya? Wallahi tallahi daga ƙarshe Annabi ya hana Mu'aza yin wannan. Har yana ce masa afattanun anta ya Mu'az. Wani ruwa ya ce afatinun anta ya Mu'az. Ɗaya. Na biyu kuma, idan ka duba littafin da ake kira Annasikh wal Mansukh na Ibn Shahin, Ibn Shahin yana daga cikin atba'u tabi'ina ne, yana daga cikin almajiran tabi'ina. An tambaye shi, aka ce masa: wa ma za ta kulu fi iktida'il muftarid bil mutanaffil? Me za ka ce mutumin da yake sallan farilla ya yi koyi da mai sallar nafila? Shi ya zo zai yi farillar azahar, sai ya samu wani yana nafila, ya bi shi su yi sallah mana. Shi fa wannan Ibnu Shahin babban malamin musulunci ne, yana daga cikin mabiya tabi'ina. Shi ba tabi'i ba ne, amma yana daga cikin atba'a tabi'in. Sai Ibnu Shahin ya ce wa mai tambayan: haza la yajuz. Ya ce bai halatta ba. Sai mai tambayan ya ce masa: wa kaifa tasna'u bi hadisi Mu'az? Ya ce to ya za ka yi da hadisin Mu'az? Sai ya ce: fa inna hadisa Mu'azan a'ayal qurun al-awwal. Ya ce a ai wannan hadisi na Mu'azu, karnin farko ma na sahabbai ba su yi aiki da shi ba, yarin jaye su. Ku ne za ku zo ku yi aiki da shi yanzu? Kun fi su fahimtar sunna ne? Sai ya shiru. Ya ce ko kana iya gaya min bayan Mu'azu akwai wanda ya zo sallar nafila aka bi shi cikin sahabbai gaba ɗaya? Sai ya ce masa babu. Ya ce to sun kasa aiki da shi, kai in kai aiki da shi yanzu fitina kake nema.
Allahu akbar. Allah ya saka da
Sai ya sake tambayan Ibnu Shahin, ya ce fa hal min hujjatin ala zalika an rasulillah? Ya ce to wace hujja kake da ita daga annabi akan wannan? Sai ya ce fihi hujja. Ya ce akwai hujja mana. Ya ce me yasa, me hujjan? Ya ce innan nabiyya yaqul innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala taktalifu alai. Ya ce ai annabi ya ce an sanya liman ne dan ka yi koyi da shi, to kar ku saba wa liman. Ya ce fa idza khalafta al-imama fi niyya fa hiya min aswa'il mukhalafa. In liman yana da niyan farilla ko kuma yana da niyan nafila, sai kai mai farilla ka zo ka kulla niyyar farilla, niyyar ku yayi daidai ko kun saba? Yace to mafi munin sabawa a aikin ibada shine ka saba wa mutum a niyya. Kuma annabi ya ce kar a saba masa. Saboda haka ka nemo mai sarran farilla irin ka kuyi jam'i, amma kar ka jona da mai nafila. Yace wannan shine hujjata. Ko idan na zo nan bi mai sallar nafilan, ni ma zan sauke farillan, ce to ni ma bari niyyar nafilan mu yi daidai? Ba zai yiwu ba. To shi mai nafila da wace niyya ya tada sallansa? Kai mai farilla da wace niyya zaka tada sallanka? An saba a niyya ko ba a saba ba? To sai Ibn Shahin ya ce wannan hujjar shi yasa ni ban goyi bayan mai sallan farilla ya zo ya jona da mai nafila ba. Kuma na gamsu da wannan hujja. Wallahi wallahi, Allah ya ji kan Sheikh Abdul Fattah Hamza, shugaban malamai na jihar Oyo. Mun tafi umra da shi, muna zaune ana karatu. Mufti na Mamlakatul Arabiyyati Saudiyyati na yanzu, yanzu dai ba a jinsa sosai, ko dan bai da lafiya ne, Allah ya ba shi lafiya. Ana ce masa Sheikh Abdullahi Ali Sheikh, jikokin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Shine mufti ne yanzu, bayan mutuwan bin Baz shi aka nada. A shekarun da yawa mun je umra, muna zaune yana karatu a harami, sai aka jefa masa wannan tambaya. Sai ya ce innahu la yajuz. Ya ce bai halatta ba. La yajuzu lil muftaridi an yaktadiya bil mutanaffil. Ya ce bai halatta mai sallan farilla ya koyi da mai nafila ba. Sai aka ce walima ya sheikh, me yasa aka faɗi haka? Ya ce li kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam innama ju'ila al imam li yutamma bihi fala taktalifu alai. Shi ma yayi hujja da wannan hadisin. To amma mutane sai su kasa ganewa, wai ko neman sauƙi ne ko menene? Mun mai da addini, me yasa ka bari ma aka yi farillan ba da kai ba? Kuma idan ka ce lalura ce, to wataƙila ko wani mai lalura irin ka, ka bari mai farilla irin ka ya zo ku yi jam'in ku. Amma ka zo kana bin mai nafila, wanda ko da hukunci ne na sallah ta samu mai nafilar, hukuncinsa daban naka daban. Yanzu idan mai farilla bai karanta Fatiha ba, wannan raka'a ta yi? Idan mai nafila bai karanta Fatiha ba fa, tallan ta yi. To yanzu shi mai maka limanci yana nafila, sai ya manta bai karanta Fatiha ba, iyakar abin da zai yi shine ya sujadan kabli. Sallarsa Fatiha nan da bai yi ta ba ta yi, dan sallar nafila ce. To kai mai farilla, kabli tana ɗauke maka wannan? Tsarin aikin ma ba ɗaya ba ne. Me yasa za ku zo ku ɗauko wannan ku haɗa? Sannan kuma abu na uku, sai a kawo maganan kasuru kuma, saboda tsaban son zuciya.
Mutum yana fita kan ya je bakin titi sai ya ce mu yi kasaru. Kasaru ce yaya? Ya ce ai tafiya ne. To kullum idan na tuna wannan sai in ba da labarin wata kisa da ta faru da ni. Bayan Izala ta haɗe, ina shugaban malamai na Lagos, shugaban malamai na 'yan uwa yana mataimaki na. Wata ran sai aka yi wata rasuwa ranar Lahadi, mun yi wa'azin jiha kenan, sai aka ce to mu tafi da bus ɗinmu guda ɗaya duka mu je unguwa wadda aka yi wa rasuwa mu yi masa ta'aziyya. To don muna sauri, ana tashi karatu ba mu yi sallah azahar a nan inda aka yi karatu ba, sai duk shugabanni muka hau mota muka kama hanya da malamai gingima gingima. Muna cikin tafiya, unguwa ne fa a cikin Lagos, Festac za mu je, sai wani malami cikinsu ya ce, "Ah, ai yanzu kawai muka tafi sai mu je mu yi kasarun mu kawai na azahar da la'asar a can." Ina motan ban ce kala ba, sai wani dan ya karfafe shi akan ra'ayinsa ya ce, "A wa ya gaya maka za a yi kasaru? Ai tafiya bata kai kasaru ba." Duk dai suna yi ne dan in ji. Ina zaune a motan da shugabanninsu, sai wani ya ce, "To akwai wani dalili ne da ya ce ga iya kilomitan da ake kasaru? Ai kawai in kun yi tafiya ne." Ban ce musu kala ba, sai da muka je muka yi ta'aziyya muka fito wajen sallah, sai na ce, "Ina wani?" Ya ce, "Gani." Na ce, "Zo." Na ce, "Da Allah gaya mun fasaran kasarun nan naka da kai." Ya ce, "Ai akar muku Allah, babu wani nasi da ya ce ga iya nisan da za a yi kasaru, wannan duk maganar malaman fikihu ne." Na ce, "To me yasa idan ka yi alwala a cikin gidanka, in za ka je masallacin da kake sallah kullum baka kasaru, tun da shi ma ka yi tafiya, kuma tafiyar ba ta da iyaka, ko tana da iyaka ne?" Sai ya ce babu. Na ce, "Me yasa ba ku a kasaru kullum, tun da ya yi za darabtum fi sabi fil ardi falaysa alaikum junahun? To darabtum ne, in ka fita daga gidanka akalla sai ka yi taku 10 kafin ka je masallaci, tun da tafiyar ba ta da iyaka, me yasa baka kasaru a can?" Sai kalli dan uwansa, na ce, "Sai kun bani ansa, tafiyar dai ba ta da iyaka?" Ya ce. Na ce, "To ya kamata a ce da ka tashi daga gida ka je masallacin da kake sallah kullum, ka yi darbu ko baka yi ba? To kai kasaru mana, kullum kawai cikin ƙasar za a ganka, tun da tafiyar ba ta da iyaka." Sai ya shiru. Sai na ce, "To ba ma ka je masallacin unguwarku ba, a ina kake alwala? A ɗakin ka kake alwala ko a cikin kara?" Ya ce a cikin toilet yake alwala. Na ce, "In kai da gwiwa kake ja ko tafiya kake kan ka fito?" Ya ce da kafa nake tafiya. Na ce, "To in kai tafiya da kafanka, ko sallan farilla ne a ɗaki, ka yi kasaru domin ka yi darbu, tun da ku a wajen ku darbu bai da iyaka." Ce hakan muku Allah, a bar wannan maganan kawai. To sai muka yi sallah muka tafi. Sai shugabansu yake cewa, "Ka gani, in ka san abin da za ka faɗa ba ka san abin da za a maida maka ba." To da wannan muka kashe wannan, ka ba wani nasi muka ja ba. Amma dai tafiya dai, in ba mutum mahaukaci ba ne, yanzu duk wanda yake wannan unguwar, idan aka tambaye ka, yanzu ka tashi daga nan sai ka je wata unguwar a can haka, sai aka kira ka, ya kana gari kuwa? Za ka ce a na yi tafiya. Amma ba ka yi tafiyan ba ne kan ka je can, amma ba shi ne tafiya na al'ada da aka sani ba. Saboda haka dole tafiya na al'ada yana da nisan da ake da buƙata. To sannan kuma shi wannan ayan ma da aka ce idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina me kafaru. Shin wannan kasuru din da aka yi magana, kasarul kammiya ce ko kuma kasarul hay'iyya? Domin ƙasar iri biyu ne, akwai kasarul kammiya, akwai kuma kasarul me, akwai kasarul kaifiya ko kuma hay'iyya. Kasarul kammiya ita ce ƙasar da take magana akan raka'o'in da za ka yi. To shin wannan ayar ma tana magana kan rage raka'o'i ne, shine kammiya, ko kuma tana magana ne akan rage wasu ayyukan sallah, shine kaifiya? To mafi rinjayen malamai sun tafi ne akan wannan ayar la ta takallam anil kasril kammiya, inna ma ta takallam anil kasril kaifiya. Tana magana ne akan yadda za ka rage ayyukan sallah in baka iya yin ruku'i, baka iya yin sujuda saboda tsoron abokan gaba, baka iya tsayawa ka datsu saboda tsoron abokan gaba, baka iya fuskantar alkibla saboda tsoron abokan gaba, to shine kasarul kaifiya. To ayar ma ba akan kammiya take ba, akan kaifiya ne.
To amma saboda ɗimaucewa sai mutum ya ɗauki wannan sai ya ce ai kawai babu iyaka. To don haka malamai sun nuna mana cewa shi tafiya dole sai an kira shi tafiya. Yanzu misali ka tashi za ka tafi Abuja, kowa ya kira ka, in ka ce ai na yi tafiya ne, wallahi ba ka yi karya ba, don tafiya tafiya kai. Amma da za ka tashi nan ka je kan titi ma za ka ce a ban yi nisa ba, amma na shigo garin kaza kaza ne, shikenan kai ma baka ji a ranka kai tafiya ba. Domin galibi tafiya shine tafiyar da ake sa ran ba za ka dawo gida a wannan ranar ba, kila za ka yi kwana ɗaya ko biyu ko uku ma kafin ka dawo. Shi aka sani da ma'anan tafiya. To ita kasaru da aka shar'anta mana, an shar'anta mana ne akan wannan. To wani sai ya ce mun, ah, to in haka ne kai ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kasaru a Makka, ya yi kasaru a Mina, ya yi kasaru a ainihin a Muzdalifa, ya yi kasaru a Arfa. Ka dubi nisan wuraren mana, ai ba yawa. Na ce to daga ina ya zo ya yi waɗannan kasarun? Daga Madina ya zo. To ka dubi nisan Madina zuwa Makka. Sannan kuma wannan zaman da Annabi ya yake yin kasaru ɗin ba a wuri ɗaya yake ba ai. So domin a ka'idar yanayin wurin, ai Mina gari ne mai zaman kansa, Makka ma gari ne mai zaman kansa, Muzdalifa ma gari ne mai zaman kansa, Arfa ma gari ne mai zaman kansa. Don haka Allah ya sanya shari'u dini a wajen daki daki. Yanzu misali da za ka ki zuwa Arfa ka saya a Makka, ka yi aikin haji? A sai baka je wajen ba. To kuma da za a ce bayan an taso an ce a je a yi kwanan Mina, kaga Mina kusa yake da Makka, sai ka ce kai ba za ka je ka yi kwanan Mina ba, ɗakin ka za a kwanta ka yi bacci, akwai hukunci a kanka ko babu? In ka zo ka ki kwana Muzdalifa bayan ka dawo daga Arfa, ku duba tsakanin Muzdalifa da Arfa, sai ka ki kwana ka ce wucewa kawai zan yi Mina, sai ka wuce Mina, akwai hukunci a kanka ko babu? To a sai kenan mawadi ne muktalifa, amakin ne muktalifa, wurare ne wanda suke daban-daban. To don haka Annabi idan ya tashi daga Makka sai ya je Mina, to kamar ya bar wani wuri ne inda ya sauka, yanzu ya sake yin wata tafiya. To ko kai ne kuwa idan ka zo wuri ka zauna kwana ɗaya kwana biyu, sai wani dalili ya tada kai, sai ka ɗan kara gaba kaɗan, to wata tafiya ce sabuwa in an ɗora akan wanda kai a baya, sai ka yi kasaru a can. Nan ma idan ka je ka kara gaba ka yi kasaru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta yin kasaru a iya adadin zamansa na Makka da Mina. Amma ba wai nisan musafa na garin Makka zuwa Mina ake dubawa ba, ba kuma nisan musafa na daga Mina zuwa Arfa ake dubawa ba, ba kuma nisan musafa na daga Arfa dawowa Muzdalifa ake dubawa ba. A'a, ana duba ɗorewar tafiyan ne. To saboda haka yan uwa musulmi, ya kamata mu fahimci addini da kyawu. Wallahi abin da magabatanmu suke kai ɗin nan shine mafi alheri. Yanzu misali idan ka ɗauko Imamu Maliku, sai ka ɗauka kawai shi bai san komi ba sai mazhaban Malikiya. To ai Imamu Maliku yana da shaidar da tafi ta professors, ko bai da ita? Balle doctors. Kuma Annabi Imamu Maliku yana da shaida na ilimi wanda duk duniya ba alkalamin da zai iya rubuta shi yanzu. Duk duniya babu fefar da za ta iya ɗaukan wannan shaidar. Wallahi duk duniya babu, duk duniya babu. Ko ma ka ce ma me za ka ce, duk duniya a yanzu babu. Kun san ya aka yi zama haka nan? Saboda shaidar tasa daga bakin Annabi ne. To yanzu akwai alkalamin da zai rubuta wannan shaidar? Akwai takardar da za ta iya ɗaukan wannan shaidar? To Annabi ne a cikin hadisi ingantacce wanda Abu Isa Tirmizi ya ruwaito, yana cewa Annabi ya ce yushakun nas an yadribu akbadil ibli aw akabidal ibli yadrubuna al ilma fala yajiduna ahadan a'lamu min alimil Madina. Manzo Allah ya ce lokaci na tafe. Kaga lokacin da yake bada labari abin bai yiwu ba. Ya ce lokaci na tafe, mutane za su ɗora wa rakumi sirdi. A wancan lokacin kaga an ɗora wa rakumi sirdi, me za a yi? Don shine babban abin tafiya na wannan zamani. Ya ce za su ɗora wa rakumi sirdi su zagaye duniya. Me suke nema? Manzo Allah ya ce za su je neman ilimi ne. Sai Annabi ya ce fala yajiduna ahadan, a wata ruwaya fala yajiduna aliman, ba za su samu wani malami ba a alamu wanda yake da sanin gaske, in ji Annabi fa. Annabi ne ya ce masa a alamu, sai ya ce min alimil Madina, kamar malamin Madina. Shi bai ce sunan Maliku ba, bai ce sunan wani ba, sai ya faɗi haka nan. Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. To jama'a, Ai manzan Allah maganarsa ba wasa bace. To don haka Allah zai yi proving wa mutane. Ana nan ana rayuwa, sahabbai suka kare. Ana nan ana rayuwa, tabi'ina suka kare, sai Imamu Maliku suka taso. Ibn Uyayna da ya ruwaito wannan hadisin, da ya zo wajen sharhin hadisin, sai ya ce: "Inna hadal hadis la yashiru illa ila Malik ibn Anas rahimahullah." Ya ce wannan hadisi na manzan Allah baya nuni ga bayyanan kowa sai Maliku bin Anas, domin Maliku bin Anas ne ya zamo malamin da mutane suka riƙa ɗora wa rakuma sirri a duniya, suna zuwa inda yake a Madina don su karanta Muwaɗɗa. Sai wasu suka ce a su suna ganin hadisin na yana ishara ne ga Umar bin Abdul Aziz. Sai Ibn Uyayna da malaman hadisi irinsa suka ce a ai Umar bin Abdul Aziz ya shahara da adalci ne a shugabanci, ba ya shahara da me ba, da ilimi ba ne. Wanda ya shahara da ilimi a duniya shine Maliku. Don haka Annabi yana ishara ne da bayyanan Maliku dan Anas. To yanzu tun da Annabi ya yi ishara da bayyanan Maliku, ka gaya mun alkalamin da zai rubuta wata shaida da ta kai wannan. Ok, ka nuna mun paper da za ta iya ɗaukan wannan rubutun yanzu a duniya. To don haka in sun jahilci Maliku, ba sai su yi ta yi ba. Shi yasa Imamul Buhari a cikin Sahihul Buhari, idan zai kawo hadisai a babi, kaga misali ya kawo babi, bari ba da misali ɗaya kawai, babu min addini alfiraru min alfitan, babi ne a cikin Sahihul Buhari. To a cikin wannan babin, cikin hadisan da Imamul Buhari ya kawo don ya nuna ma'anar maganarsa, cikin hadisan Annabi ya kawo hadda hadisin Imam Malik bin Anas, sannan kuma da hadisan wasu malamai. Wallahi idan Imam Buhari zai kawo hadisai 10 a babi, ko zai kawo hadisai 20 a babi, ko zai kawo hadisai uku kawai a babi a cikin Sahihul Buhari, in a cikin hadisan da zai kawo su daga Annabi akwai riwayan Maliku dan Anas, wannan na ba wa kowa assignment, akwai riwayan Maliku dan Anas, to Imamul Buhari bai taba ɗaukan hadisin wani cikin magabata ya ɗora akan na Maliku dan Anas ba, sai ya fara kawo hadisin da ya zo daga hanyar Maliku kafin duk sauran malamai ya kawo. Idan ka ga ka buɗe babi a Buhari, sai ka ga hadisi na wani ya zo da farko, na wani ya zo da na biyu, kafin na Maliku ya zo na uku, to in ka duba na Malikun bai kai ga Annabi ba. Amma in dai hadisin ya kai ga Annabi, na sauran ma ya kai ga Annabi, to farkon hadisi a babi shine ruwayan Maliku dan Anas. Iya belief din Imam Buhari a ilimin hadisi da fikihu babu kaman Maliku. Shi yasa Abu Zur'atar Razi, malamin nan na Imamuwa Muslim da na baku labari, in ka duba a cikin Tadaribur Rawi fi Sharhi Takribin Nawawi na Imamu Suyuti, kun ga littafi ne na ilimin hadisi ba na fikihu ba, amma sai Abu Zur'ata a ciki aka nakalto yana cewa almajiransa: "Laisa za za'za'atin an zuwai'a fa ka'annama tarfa'u sitra fatanzura ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa ila ashabihi. Haddathni Yahya an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar." Yace in baka hadisi? Yace eh. To hadisi ne ba na kama nan kama can kama can ba, hadisi straight forward, wanda idan ka ji wannan isnadin ka ɗauka, in ji Abu Zur'ata fa yana faɗa wa almajirinsa, kaman ka ɗaga labulen ɗaki ne ka kalli Annabi yana wannan aikin. In an danganta abin ga sahabbai ne, kaman ka ɗaga labulen aiki ɗaki ne ka kalli sahabbai suna wannan aikin. Yace shine hadisin da kaji an ce maka haddasani Yahaya an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. Na haka babu isnadi, babu ajallul isnad a wajen malaman hadisi wanda ya kai wannan. Ba wai malaman fikihu ba fa, shi Maliku bai san an faɗa ba. Malaman hadisi ɗin ne suka ce huwa ajallul isnadi, shine isnadi mafi ƙarfi a duniya. Don haka suke kiran idan isnadi ya zo aka ce haddasni Yahaya, abin nan haddasani wato Muhammad bin Idris Shafi'i an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar, Duk hadisin da ya zo da wannan isnadi, kun san sunansa ma a wajen malaman hadisi? Silsilatu zahab. Shine ake kira sarkar zinare. A cikin duk nau'o'in sarka ko wanda ya kai zinare tsada ne? To a duk nau'o'in isnadi babu wanda ya kai wannan inganci, in ji malaman hadisi. To yau idan mutane suka zo suna ƙoƙarin raba ku da mazhaban malikiyan ko kuma malamai magabata, suna ɗora ku ne ga shirmen banza. Wallahi duk kishin sunnan malami a yau bai yi kishin Maliku a sunna ba. Shi yasa Allah ya ɗaga darajarsa. Kuma Imamul Buhari, in yanzu ka ce ka ɗauko Sahihul Buhari, kai ba ruwanka da littattafan fikihu, to idan ka ɗauki Imamu Maliku ɗan bidi'a ne, to ai Buhari ma zama ɗan bidi'a. Don me? Imamul Buhari ma ya karɓi hadisin ɗan bidi'a, tunda a wajenka Imamu Maliku me? Dan bidi'a ne. In ka ce yin mazhaba bidi'a ne, Imamu Shafi'i ma dan bidi'a ne. To Imamul Buhari ya zama dan bidi'a dan ya karɓi hadisin Imamu Shafi'i. Kai kuma a wajenka Imamu Shafi'i ma me? Dan bidi'a ne. In ka ce malaman mazhaba yan bidi'a ne, to Ahmad bin Hanbal ma dan bidi'a ne kenan. To a sai kenan Buhari da Muslim ma yan bidi'a ne, dan kuwa a cikin hadisan su akwai ruwaya da ta zo ta hanyar wa? Ahmad bin Hanbal. Idan ka ce malaman mazhaba yan bidi'a ne, Abu Hanifa ma ya yi mazhaba, a sai shi ma dan bidi'a ne. To idan kuwa Abu Hanifa dan bidi'a ne, to Imamul Buhari da Imam Muslim da malaman hadisi duk yan bidi'a ne, dan sun karɓo hadisi ta hanyar suwa? Yan bidi'a. Za ka iya cire ruwayan Buhari wanda ya ruwaito daga Imamu Maliku a cikin Sahihul Buhari? Za ka iya cire su kuma Buhari ya ci gaba da zama Buhari? Za ka iya cire ruwayoyin da suka zo ta hanyar Abu Hanifa wanda yake cikin Sahihul Buhari, Buhari ya zama Buhari? Za ka iya cire hadisai da suka zo a cikin Sahihul Buhari, ruwayan Ahmad bin Hanbal, ka ce tunda ya yi mazhaba shi dan bidi'a ne, shi Ahmad Buhari ya ci gaba da zama Buhari? Kana iya cire ruwaya na Imamu Shafi'i wanda ya zo a cikin Sahihul Buhari, saboda Imamu Shafi'i yana da mazhaba, kuma Sahihul Buhari ya zama Sahihul Buhari? Wallahi tallahi, fada da waɗannan rushe mu ne gaba ɗaya, rushe addini ne, rushe addini ne. Wani malami da ya bani sha'awa, aka zo ana magana, sai ya ce, ah, to ya ce wai menene ake faɗa ne ake gutsuru tsoma? Bayarbe ne, da Larabci aka yi hira da shi, na gani abin ya ban sha'awa, amma ya yi karatun addini sosai. Sai ya ce, to meye ne na sukan su Imamu Maliku da su Abu Hanifa da su Imamu Shafi'i da su Ahmad bin Hanbal? Ya ce ya ka ce masu wai mutane sun ce ya kamata a koma kan hadisai ne. Ya ce to wasu hadisai za a koma gare su? Sai aka ce kamar Sahihul Buhari. Ya ce to me ya ɗaukaka Sahihul Buhari in ba dan akwai ruwayan Imam Maliku a ciki ba? Wallahi haka ya ce. Ya ce me ya ɗaukaka Sahihul Buhari ya zama Sahihul Buhari in ba dan akwai riwayan Abu Shafi'i a ciki ba, in ba dan akwai riwayan Ahmad bin Hanbal a ciki ba, in ba dan akwai riwayan abin nan Abu Hanifa a ciki ba? Ya ce ai ɗaukakan kenan, don duniya ta yadda. Idan ka duba cikin Tadribur Rawi, suna cewa duk ruwayan da aka samu daga fitaccen malamin hadisi wanda yake adali, sika mai hadda, in suka zo za su yi misali, ce kamar Maliku dan Anas. To yau kuma Allah ya kawo mu zamanin da su ake ganin ba su yi karatu ba, su ake zagi. Don haka duk fahimtar da suka dora mu akai na Alkur'ani da hadisi an ki yadda da su. Yan uwa musulmi, I have a lot to say, amma kuma ga yanayin lokaci, don haka bari da haka ta haka na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi, akramakumullah.